Sai gaba ta gaba. To saboda haka ashe yana nuna maka cewa husuma da yakan juna, ashe wannan ɗabi'a ce ta jahiliya. To sai yasa nake faɗi cewa duk wancan fa jahiliyan da ya gabata ita ce fa take dawowa yanzu, saboda matan da aka ɗebo su daga yancin bakar yancin bakan bautan da aka samo su, yau matan fa musulunci ya musu riga da wando. Matsayin gado da ake raba su a matsayin su ne 'ya'yan gado, sai a raba su gado kamar yadda ake raba suturunka in ka mutu, 'ya'yanka ma sai a raba su gado, kowa sai ya gada kawai. Su yanzu ba ta ba su gadon ba ne. Yau musulunci sai ya tsamo mata daga wancan baƙin halin. Sannan kuma a da mata ko tufafin kirki ba su da shi, musulunci ya tsamo su daga wancan mugun halin, ya samo musu da tufafi. Amma yanzu bayan Allah ya samo musu da wannan freedom din, sai Turawa suka ce an tauye musu yancin, kuma matan suka yarda. Yau ka duba yadda mata suka koma. Ko ka san cewa fitinan wannan al'umma ita ce mace? Mata su ne suka lalata al'umman nan, su ne suka yi fata-fata da tarbiyyar al'umman nan. Saboda ƙa'ida ne fa, idan mata suka lalace to al'umma ta lalace. In ko mata suka samu tsayuwa suka gyaru, to al'umma ta gyaru. Shi yasa Hausa suke cewa mata a dangare ko idan kuka yi yawa, idan ba ku me ba gari, idan kuka yi yawa me gari ya ɓaci. To yalle kuwa sun yi yawan kuma garin ya ɓaci. Wannan ta Hausan ta tabbata. Saboda mace tana da mace ɗaya tana iya sanadiyan shiryuwan al'umma da yawa. Ita kaɗai kuma tana iya rusa al'umma masu ɗimbin yawan gaske. Jama'a, gane wannan abin da kyau? Ko kun gane? Yanzu ku duba Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu waye ta lallaba Annabi? Ba mace ba ne? Bayan ya shiga cikin firgici yana matsayin namiji, amma ita ta kwantar mashi da hankali, mace. Wace ce ta ci galaban Fir'auna ya ƙi yanka Annabi Musa? Wa qalat imra'atu fir'aun qurratu aynun li wa lak la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhizahu waladan wa hum la yash'urun. Ana kawo annan Musa za a dora mai wuka a yanka shi, sai matan Fir'auna ta ce wa qalat imra'atu fir'auna qurratu aynun li wa lak. Ta faɗa ma Fir'auna, ta kalli idan Fir'auna, duk bala'in shi ba, duk kaushin shi, ta kalle shi ta ce wannan yaron zama lafiya ne, zama lafiya na ne da kai, zai zama mana aminci. Kar ka kashe shi, kar ka kashe shi, zai amfane mu. Ya kashe shi? Bai kashe shi ba. Amma da wani miji ya zo ya ce mashi kai wannan qurratu aidul li, kai kana ganin zai saurare shi? Ashe mata suna da tasiri akan al'umma. Annabi Adam bai samu daman cin ganyen bishiya da Allah ya hana shi ba sai da haɗin me? Sai da haɗin bakin Hawwa'u. Sai da shedan ya biyo ta hanyar Hawwa'u aka samu kan Annabi Adam suka ce su ci. Ala adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla fa akala minha fa badat lahumu sawatuhuma wa tafika yakhsifani alaihima min warqil janna. Har dai zuwa dai ƙarshen ayan. Ashe mata suna da tasiri. Sai ga duk bala'in mai gida da musifan shi, za a gan shi a waje yana zazzara ido zaki da shi, amma ka je gida ka gan shi, to billahi lazi kana zuwa gida ka zan gidanku ko ta fi baka tsoro a bisa shi. Saboda matan shi inda ta iya halitta za ga ladabi da biyayya.